Qadarihi wa miqdarihi al-azim. Na'am.
كتاب صلاة التراويح.
To alhamdulillah, yanzu mun gama wato a kitabu saumi. Imam Bukhari ya cike kitabu saumi da irin ahadisu wanda suka inganta daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Bacin yi magana akan azumi, a ƙarshe kuma ya yi maganganu akan azumi wanda ba magana dai akan azumi na wajabci. To ya kuma yi magana akan azumi wanda ba na wajabci ba, kamar irin hukuncin azumin rana Arfa da irin su hukuncin yin azumin ranar Juma'a, kaɗai ta yin Juma'a da yin azumi, kamar irin yin azumi na ayyamu tashariqi, da kamar irin azumin wato wanda ake cikin Muharram ɗin nan, Ashura ɗin nan, duk dai da Duk da sauransu, duk wato Imam Bukhari duk ya kawo mana mun fahimce su.
ليالي العشر.
Da wasu kuma fa'idoji da ya kawo mana a cikin waɗannan ahadisu wanda bai shafi wato shi babin da yake magana a kansa ba, a'a, wasu fa'idoji ne wanda ahadisun suke koyar da mu masu muhimmanci. Ni dai daga ciki babban abin da ya ja wato ya fi sa ni tunani bayan abin da aka yi magana na hakamu sauni, wato hadisin Abdullahi bin Amrin wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je gidansa, shugaba yake gaya masa cewa an gaya min kana yin azumi kullum.
يا رسول الله.
Mun karanta wannan hadisin.
نعم.
To a cikin wannan hadisin akwai ziyada a cikin wannan hadisin wanda Imamul Bukhari bai kawo ta nan ba, Imamun Nasa'i ne ya kawo. Wanda da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya je gidansa, shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauko shimfiɗa. Wannan Abdullahi bin Amr sai ya ɗauko shimfiɗa ya kawo shugaba ya zauna. Sai shugaba ya ƙi zama, ya ce shi zai zauna. Ƙarshe dai shimfiɗar a tsakiya aka batta. Shugaban halitta ana gefen shimfiɗa, shi kuma Abdullahi bin Amr yana ɗaya gefen, a haka aka zauna. Kaga wannan akwai tawadu'u, almajiranka.
لا إله.
Almajiranka ka dinga alfarmanta shi, balantana kuma shugaban halitta kuma.
صلى الله عليه وسلم.
Wanda in kana zancen sahabbai kan ka zo kan Abdullahi bin Amr, ai za ka daɗe.
Gaskiya ne.
In fifiko ne na sahabbai, to duk irin wannan ɗabi'un yana da kyau mu dinga kula da irinsu, yawa, domin mu dinga sumfatuwa da irinsu. To yanzu kuma za mu shiga wato kitabu salatu tarawihi. Shi ma dai duk yana daga cikin ɓangaren azumin ne, to amma ya wato ya ware masa babubinsa, wato ita sallah ta tarawihi. Na'am.
باب فضل من قام رمضان.
In an ce salatu tarawihi, salloli da ake yi a cikin na dare a cikin watan azumin Ramadan. Yawwa, wato kuma shi asalin tarawihi daga rahatu ne. Rahatu wato zaman da ake yi idan an zo ana sallah, duk raka'a biyu ko duk raka'a huɗu in an yi sai a ɗan zo na ɗan yi a huta, sai a tashi kuma a kawo sallah. In an ɗan yi raka'a biyu sai a zo na ɗan huta. Na'am, to mu je.
باب فضل من قام.
Wanda haka suke yi a can farkon musulunci. Duk raka'a biyu sai su zauna sai su huta, duk raka'a biyu sai su zauna, in sun yi raka'a biyu sai su zauna sai su dan huta. To mu je.
باب فضل من قام رمضان.
Yace babi kenan wato fadalal wanda ya tsaya a cikin watan Ramadana, ya tsaya wa daren Ramadana da yin ibada da yin alkhairai.
حدثنا حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني أبو سلمة أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لرمضان من قامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
حدثنا يحيى بن بكير. Wannan hadisin Yahya bin Bukairin kenan, al-Musri kenan. Ya ɗaga shi zuwa ga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Yake cewa na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin sha'anin Ramadan, duk wanda ya tsayawa wato wanda ya tsayawa wato watan azumin Ramadana wajen sha'anin yin sallah a cikinsa da yin ibada a cikinsa, yana mai imani da shi, yana mai neman sakamako gurin Allah, shine wahti saban, gufir lahu ma taqaddama, duk abin da kai ba kai na zunubi Allah zai gafarta ma, za a gafarta mutum duk abin da ya na zunubi.
Shine ma taqaddama min zambihi.
Na'am.
A can ziyada, Imamun Nisa'i yayi ziyada a cikin As-Sunan al-Kubra ta hanyar Kutaybatu dan Sa'id, yace wa ma ta'akhara, har zunubin ma da baka yi ba.
Na'am.
Shi ma Allah zai share ma. To malam, ba kasaitaccen sarki bane?
Gaskiya ne.
Duk da malamai sun ce wato a nan wajen as-saga'ir, zunubi saga, haka malamai suka ce. Amma shi dai hadisi bai ce ko saga'ir ba ko kaba'ir.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne na Ubangiji.
Na'am.
Kaba'ir man Allah ya ga dama sai shafe ma. Ba yadda Allah bai yi baya yi. Allah ya gafarta mana. Shi yasa kullum zaka ji addu'ar shehu anan, Allah kai mana gafara mutlaka.
Amin. Amin, amin.
In an ce mutlaka, wato gafara wadda bata da ƙaidi, kawai Allah ya karɓe mu.
Na'am.
Muna sa ran Allah ya mana haka.
Amin.
To mu je.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Kaga dai irin dai wancan hadisin ne, sai dai cewa shi wannan Imam Bukhari ya karɓe shi gurin babban shehinsa Abdullah bin Yusuf at-Tinnisi, ya ɗaga shi dai zuwa ga Abu Huraira, shi ma dai irinsa wan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya tsaya wa azumin Ramadanu yana mai ibada a cikinsa, yana mai imani da shi, yana mai neman lada, za a gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubi.
Na'am.
A waccan ziyadan na Ibn Majah na Nisa'i ya ce har abin da bai yi ba.
Na'am.
Kuma wannan ai da yawa an samu haka a cikin shari'a. Yanzu ahal badarin yana daga cikin tambarin da aka yi musu, duk abin da kuka yi nan gaba Allah ya gafarta muku.
Na'am.
Ko za ku yi ma nan gaba Allah ya karɓe ku. Ita kuma rahamar Allah ai mai wa rahamati wasu ar kulli shay'in. Irin sirrin nasu sai wasu sai su zo kuma sai Allah cikin farlasa sai iya keɓanta wanda irin wannan fadalar shi ma. Kai ma ɗin abin da za ka yi nan gaba in Allah ya gafarta ma, sai da ba maki baka sani ba. Allah ya mana haka.
Na'am.
Yawwa. Qala Ibn Shihab.
Ibn Shihab.
Ibn Shihab az-Zuhri yace:
فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك.
To har shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, wato lamari akan haka yake.
ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر.
Ma'ana haka lamari yake a cikin sha'anin tarawihi.
Na'am.
Sha'anin tarawihi ana yin sa sallar dare jama'a daban-daban, ba a yin jam'in ita tarawihi har shugaba ya kuma zuwa akan haka ake.
Na'am.
Wancan ka gan shi ya ware yana sallarsa da daddare, wancan sun ware suna yi ɗan su uku ne, su huɗu ne, su biyar, wancan yana can wajen. Shine sun matu fatufiyar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa ala zalika.
والأمر على Na'am.
Summa kana al'amru ala zalika fi khilafati Abubakar. Sannan zamanin sai na Abubakar ma akan haka lamari yake.
Na'am. وصدرا من خلافة عمر
Da farkon khilafa na Sayyidina Umar, sai daga baya ne kuma lamari kuma sai ya canja. Za mu yi bayani a gaba.
وعن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القارئ أنه قال: خرجت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه ليلة في رمضان.
Haka nan da kadi Ibn Shihab Zuhuri zuwa ga Abdurrahman bin Abdin Alqari yake cewa wata rana na fito da Sayyidina Umar dan Khattab a wani dare fi Ramadana, a cikin watan Ramadana, ila masjidi, zuwa masallaci.
فإذا الناس أوزاع متفرقون.
Yace sai naga mutane daban-daban, wancan mutum ɗaya ya ware yana sallarsa, can mutum uku suna sallarsa, Haka can suna yin sallarsu.
يصلوا رجل لنفسه.
Yusalli rajul nafsi, wancan yana sallarsa shi kadai.
ويصلي الرجل فيصلي بصلاته الرهط.
Wani kuma yana sallarsa, wasu mutane suna bin sa.
فقال عمر:
Da sai na Umar ya fito, lokacin yana cikin khilafarsa, shikenan sai na Umar ya ce:
إني أرى لو جمعت هؤلاء على قارئ واحد لكان أمثل.
Sai ya ce: kai, ni fa ina ganin da a ce zan tattara al'umma akan ƙari'i ƙwaya ɗaya, ya zama a zama mutum ɗaya ya dinga shi musu sallah, ina ganin lakana amsala, wannan shine zai zama shine mafifici.
ثم عزم جمعهم على أبي بن كعب.
Fa jama'ahu. To sai ya ɗauki aniya sai na Umar, don haka sai ya tattara su akan Sayyidina Ubayy dan Ka'ab, mun yi shi an Muwaɗɗa. Sai ya zama sai ya sanya Ubayy bin Ka'abin shi yake yi wa maza limanci, ya ɗauki Tamimu Dari ya yi wa mata limanci. Na'am.
ثم خرجت معه ليلة أخرى.
Ya ce bayan ya ce in ji shi Abdurrahman bin Abdin ya ce wani daren kuma mun fito tare da shi da Sayyidina Umar.
والناس يصلون بصلاة قارئهم.
Mu je.
والناس يصلون بصلاة قارئهم.
Ya ce mutane sun haɗu suna yin sallah da sallar ƙari'insu. Kaga wannan shi yana shi sai na Umar baya tsayawa sallah sosai kenan. Tun daga shi ya fito ya ga suna yi, gashi yana amirul muminina, amma shi bai haɗu da su ba. Na'am.
قال عمر.
Sai Sayyidina Umar ya ce,
نعم البدعة هذه.
Ya ce kai, wannan bid'a ta yi kyau. Abu ne wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam bai tattara al'umma akan a dinga yin jam'in ita salatu tarawihi ba a cikin masallaci. Shi sayyidina Abubakar bai yi ba, Sayyidina Umar daga baya ya ga cewa haka ya dace, ya tattara su suka yi. Shi da kansa sai ya kira wannan bid'a. Shi yasa kullum abin da muke faɗa, in an cewa abi bid'a, bid'a wato ba wato kamar yadda mutane suka fahimta, abin da shugaba bai yi ba, ba shine bid'a ba. A'a, abin da ba shi da asali a littafin Allah ko sunnar Manzon Allah, wannan shi ake cewa bid'a.
Na'am.
Shi yasa kaga ƙa'ida ta masu usul fiqh, ƙa'ida ce ta malamai: alfi'lu la yadullu ala alwujub, at-tarku la yadullu ala tahrim. Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi abu ba shi yake nuna wannan abun wajibi ba ne a gurin malamai. Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama bai yi abu ba, ba shi yake nuna wannan abun haramun ba ne.
Na'am.
Kuma abin da zai tabbatar da haka, misalin wannan, kaga idan ka duba yana nan cikin sahihi.
Na'am.
Hadisi yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawaddau inda kulli salatin. Shugaba duk sallah ya ne mata alola.
Sallallahu alaihi wasallam.
A farkon lamari. To kai yanzu sai ka zo kai sallar asuba ka riƙe alolarka har isha, akwai wanda zai ci sallar ka bata yi ba?
Babu.
Ka gani? Dan shugaba bai haka ba shine kin wannan abin haramun ba ne. In ka duba yanzu lokacin aikin hajji ne, kwaɗaitarwa ma ake a littafin fuqaha'u da gurin masu bita cewa in ka je maka ka fi yin ɗawafi akan sallah. To amma in ka duba hajjin shugaba sallallahu alaihi wasallam ƙwaya ɗaya tak da aka yi, wannan hajjin mai daraja wadda ta bayyanar da komai, shugaba da aka shigo maka tun da aka zo aka yi ɗawaful qudumi, aka fito daga cikin harami aka je wata unguwa hujum aka zauna, ba a ƙara kusantar harami ba har sai da aka je Arfa aka dawo.
La ilaha illallah.
Sai ka ce kenan abin da al'umma suke yanzu kenan ba daidai ba ne saboda ba haka shugaba yi ba?
Gaskiya ne.
To ba haka ba ne.
Na'am.
Cewar shugaba bai yi abu ba, ba shi ya nuna wannan abin haramun ba ne. Cewa kuma ya yi ba shi ya nuna wannan abin wajibi ba ne. Akwai abubuwan da su malamai suke duba.
Na'am.
Kuma abin da zai tabbatar ma ga haka a gurin malamai, mun yi bayani ranar yanzu, Bishir bin al-Mufaddali kullum abin da yake yin sallah raka'a 400 yake yi. Babu wani hadisi da ya zo shugaba ana sallah raka'a 400, amma shi yana daga cikin manyan malaman musulunci, raka'a 400 yake kullum. Ali Zainal Abidina, jikan shugaba sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, kullum raka'a 1000 yake yi. Shi ya ɗaukar wa kansa, sai ka ce ba daidai yake ba. Imamu Ahlus Sunnati, Imamu Ahmad bin Hanbalin, kullum raka'a 300 yake. Sai da aka yi masa bulala, an san kissan yi masa bulala, jikin sa ya rauni, ya koma yana yin raka'a 150 kullum. To shi yasa yanzu carbi in ka riƙe sai ka ji an ce ai shugaba bai riƙe carbi ba. Dai wannan ai ba haka ake nufi ba. Ko kuma in kana ɗariƙa sai mutum ya zo ya ce ma ai bid'a kake yi, to sai ka ce malikiya ma fa. Ai haka ne, yadda ka ga ɗariƙa ɗaya ce da malikiya da shafi'iya.
Duk abu ɗaya ne. Ita su wayannan hanyoyi na mujtahidai hanya ce wadda take bayani akan wato sha'anin ijtihadi na abin da ya shafi ahkamun shar'iyya. Shi kuma wannan ɗariƙa hanyoyi ne su kuma wanda suke na sha'anin tasawufi, wanda suke nusar da mutum yadda mutum zai yi taƙarrubi, yadda mutum zai ikhlasi, ya nufi Allah a cikin ayyukan sai gyara zuciyarsa. Wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisina Yadda zaka ce Shafi'iyya, Malikiya, Hanabila, Hanafiya, ka ce ƙira'ar Nafi'u, ƙira'ar Nafi'u, ƙira'ar wato ruwayar Sahabsu da sauransu, haka zaka ce Tijjaniya, Ƙadiriya.
له الدين. نعم.
Duk abubuwa ne wanda dukkaninsu duk ijtihadi ne na malamai wanda suke kuma duk a cikin doron Qur'ani da sunnar Manzon Allah. Haka ɗariƙu suke.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ita ma ɗariƙar nan namu ta Tijjaniya haka take. In ka duba za ga fa ma fihi zikirin shehi, ba ambatan kowa a cikinta ko ambatan wani waliyi sai Allah, sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To da Allah ƴan uwa mu tsaya mu dinga kula.
Na'am.
Yawwa, mu tsaya mu dinga kula.
Na'am.
Yawwa, shi addini abu ne sai a duba a ga me malamai suka ce. Ita bid'a nan sai a duba a ga me malamai suka ce akan ta, ya malamai suke ta'arifin ta.
Na'am.
To mu je.
والتي ينامون عنها أفضل من التي يقومون.
Sai na Umar ya ce to fa wannan wanda kuke bacci kuke barinta ita ce mafifice daga wannan lokacin da kuke tsayawa a nan, ma'ana ta ƙarshen dare ita tafi, tunda suna yin ta ne farkon dare.
يريد آخر
Yana nufin ƙarshen dare.
وكان الناس يقومون أوله.
Sahabbai kuma sun kasance su a wannan lokacin suna tsaye da tarawihinsu a farkon dare ne.
نعم. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى وذلك في رمضان.
Na'am, wannan hadisin Isma'ilu kenan bin Abi Uwais ya ɗaga shi zuwa ga Sayyida Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, take cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi sallah wa zalika, wannan ku fi Ramadana ne, a cikin watan Ramadana ne.
Na'am.
Fitowar da shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi wanda an yi masa wata kangiya yadda mun karanta shi ko? Yawwa, wato shugaba su yi fito da Ramadana sai yi sallah, sahabbai sai ga shugaba ya fito suka turmutsu suka zo suna bin shugaba sallallahu alaihi wasallama a na ɗaya, na biyu ko na uku kuma ba a fito ba. To wannan hadisin ne. Na'am.
حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أخبرني عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج ليلة من جوف الليل.
Na'am. Yawwa, hadisin ya bin Bukairin ya ɗaga shi zuwa ga Sayyida Aisha ta ba wa Urwatu labari cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito a wani dare da A tsakiyar dare sai ya sallah a cikin masallaci.
فصلى في المسجد. وصلى رجال بصلاته.
Sai wasu daga cikin sahabbai suka zo suka bi shugaba sallallahu alaihi wasallama sallah.
فأصبح الناس فتحدثوا.
Ai ana wayar gari sai kuma aka dinga magana, ai jiya shugaba an fito an yi sallah ba, ai an yi wata sallah, ai mu mun samu sallah nan ko ba ku samu ba. Aka yi tarancan kuma tsakanin sahabbai. Allahu akbar.
فاجتمع أكثر منهم.
Yace mafi yawan su kuma shikenan sai suka kuma taruwa.
فصلوا معه.
Suka yi sallah tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أصبح الناس فتحدثوا.
Shikenan sahabbai suka waye gari kuma suna taizance akan haka.
فكثر أهل المسجد من الليلة الثالثة.
Na'am. Faka sura ahlul, shikenan sai mutanen masallaci kuma suka yi yawa a dare na uku.
فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى فصلوا بصلاته.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kuma fitowa yi sallah, sahabbai suka bi shi sallah.
فلما كانت الليلة الرابعة عجز المسجد عن أهله.
To fa da dare na huɗu yi fa, ai ga baki ɗayan masallaci kuma sai ya cike. Yawa, har ya zan masallacin ya kuntata ga waɗanda suka halartu wannan sallah tsakiyar dare fa, amma kowa ya fito, har masallacin ya nemi ya kuntata ya zama yi kaɗan ga su jama'ar da suka taru.
حتى خرج لصلاة الصبح.
To a wannan dare kuma sai shugaba kuma ba a fito ba, har sai da aka fito kuma sai sallah asubahi kuma sai aka fito.
فلما قضى الفجر.
Yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ƙare sallar asubahi, kenan sai ya fuskanto mutane kuma sallallahu alaihi wasallam, kenan ya ta shahada ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah,
أقبل على الناس.
ثم قال: أما بعد، فإنه لم يخف علي مكانكم.
Sallallahu alaihi sannan ya ce, ya ce bayan haka, Ya ce cewa lamarin da sha'anin, wato lamari na bai kuyan muku ba. Lamarinku bai kuyan mun ba, afuwan, lamarinku bai kuyan mun ba.
نعم، ولكني خشيت أن تفرض عليكم فتعجزوا عنها.
Ya ce ma'ana shugaba sai ya faɗi rashin fitowar tasa. Ina shayin kan a wajabta muku ne. Fata ajizu an haku kuma ku gajiya ga barin yinta. In na fito, na fito, sai Allah kuma ya wajabta muku. Sallallahu alaihi wasallama.
وتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك.
Shikenan har shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, lamari a haka yake.
Na'am.
Ba a taruwa ai sallar tarawihi.
Na'am.
Sai daga baya kuma Sayyidina Umar ya zo tattara mutane akan yin sallar tarawihin. Na'am, mu je.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سأل عائشة رضي الله عنها كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان.
Yawwa, hadisin Isma'il ya ɗaga shi zuwa ga Abu Salama ta ɗan Abdurrahman ɗan Auf, cewa shi Abu Salama ya tambayi sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, yace yaya sallar shugaba sallallahu alaihi wasallama take a cikin Ramadan?
فقالت: ما كان يزيد في رمضان ولا في غيرها على 11 ركعة.
Sai ta ce: Sai da Aisha take cewa ai shugaba sallallahu alaihi wasallama a Ramadanu ko ba a Ramadanu ba baya yin ƙari akan sama da raka'a 11.
يصلي أربع، نعم.
In ji sai da Aisha, yusalli arba'an, yana yin raka'a huɗu.
فلا تسأل عن حسنهن وطولهن.
Ta ce kada kai tambayo akan kyawunsu da kuma tsayinsu, haka yake raka'a huɗu tukunna farko.
ثم يصلي أربعا.
Ta ce sai da ta sannan kuma sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kuma yin raka'a huɗu.
فلا تسأل عن حسنهن وطولهن.
Su ma fala tasal an husnihinna wa tulihinna, kada ka yi tambayo game da kyawunsu ga kuma tsayin waɗannan salloli nasa, yadda yake cikin tsayi cikin kyawu, alayhi salatu wassalam.
ثم يصلي ثلاثا.
Sannan kuma sai yi sallah raka'a uku, kaga in ka hada zai baka raka'a 11 kenan. Duk da a hadisin sai da Aisha kuma, kaga wannan na Abu Salamata ne.
نعم.
Akwai hadisin da sai da Aisha shi ma tabbatacce ne, wanda kuma ta hanyar Urwatu, shi kuma sai yake ce sai da Aisha take cewa a raka'a 13 ne. Shine malamai suka ce a abin da yasa aka kawo raka'a uku ba a hada da raka'atayn al-fajr bane.
نعم.
A hadisin Urwatu an hada raka'atayn al-fajr, shi yasa a zama 13. To amma in ka duba kuma hadisin Ibn Abbas wanda mun yi shi a nan Bukhari, shi kuma za a ga da ya je gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama, sallar da aka rawaito an yi raka'a 13 ce, babu kuma raka'atayn al-fajr. Kaga ya ce kaga sun ya sallah raka'a biyu, sai raka'a biyu aka yi biyu, in har ƙwaya 12 ko har ƙwaya shida, kaga raka'a 12 kenan, sannan aka yi wutiri. To wannan shi zai nuna ma wato aikin shugaba sallallahu alaihi wasallam lokaci lokaci ne. Shi yasa kaga akwai ruwaya da mun yi ta a nan Bukhari a can baya, kaga da an tambayi, wato ina jan Aswadi ne ya tambayi sai da Aisha ga sallar shugaba sallallahu alaihi wasallama, take cewa wata ran ayi bakwai, wata ran ayi tara, wata ran ayi 11, wata ran kuma 13. Kuma in ka zuba cikin Turmuzi ya kawo ma cewa an rawaito ma raka'a biyar daga shugaba alaihi salatu wassalam. Wato dan dai tunda hadisin alaikum ne bil mu'minin raufur rahim, dan a yalwata wa al'umma kowa ya samu marka. Wani mai rauni ne. Yanzu wani in ba raka'a ukun nan bai zai daddage ya yi su. Wani zuwan bacci ya kirme ka, ka aje nan, ka je nan, ka gaji, da ƙyar za ka yi raka'a uku. To ita ma raka'a ukun an rawaita daga manzan Allah. In ka duba cikin Turmuzi ya kawo an rawaito cewa daga manzan Allah sallallahu yin raka'a uku, ayi sabbi a raka'a ta farko, ta biyu ayi kuliya, sannan ayi a wutiri kuma ayi kulhuwallahu da falaki da nasi. Duk ya an rawaito daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To kaga ɗin nan da yana nuna ma shi yin tarawihi, cewa Sayyidina Umar shine ya fara kafa ita sallar tarawihi a cikin al'umma. Kuma da ya kafa ta a lokacin suna yin raka'a 23 ne a nan Madina. Abinda ake yi a wannan lokacin raka'a 23.
Su ma Maka sai suka ɗauka, su ma sai suke yin raka'a 23. Lamari ya tafi akan haka, akan haka, har zuwa kusan ƙarshen ƙarnin sahabbai, wajen shekarar lokacin su Umar bin Abdul Azizi. Su Maka sai suke yin wani abu: idan suka yi raka'a huɗu, daman an yi raka'a huɗu ɗan hutawa ake, sai a ɗan zauna, sai a kuma yin huɗu, sai a huta. Mutanen Maka sai suka ce, to a'a, yanzu da wannan hutun da muke yi mana, duk raka'a huɗu mu je mu yi dawafi mana. Sai ya zama duk raka'a huɗu sai su je su yi dawafi, sai su zo su kuma raka'a huɗu, sai su je su yi dawafi, sai su yi huɗu, sai su yi dawafi, sai su yi huɗu. Kaga an samu raka'a nawa kenan? Huɗu so huɗu.
20 kenan.
Huɗu so huɗu, 16.
16.
To daga ba sai su zo sai su yi raka'a huɗu 20, sai kuma su yi shafa'i da wuti raka'a uku, kaga an samu 23. To su mutanen Madina da suka ga su kuma ba dama su yi dawafi, to da suka tashi su kuma sai ya zamo in suka yi raka'a huɗu, tunda ba dama su je su yi dawafi, to sai su ƙara wata raka'a hudun a maimakon su wancan dawafin da suke yi. Idan suka yi wata hudun, sai su ƙara huɗu. Idan suka yi huɗu ta asali, sai su kaga za su ƙara huɗu su huɗu kenan, kaga sun ƙara 16 ko? Ga kuma raka'a 20, in ka haɗa nawa? 36. Ga kuma shafa'i da wutiri 39.
La ilaha.
To sai zama kullum a Madina abin da suke raka'a 39. Yanzu kaga wannan babu wani hadisi akan haka.
Babu.
Su mutanen Makka da suke shigar da ɗawafi tsakanin ɗawafin nasu, babu wani hadisi da ya zo akan haka. Su suka shirya wa kansu, kuma shari'a ta yi da la'in ta ba su damar haka. Wa fa'alul khaira alaikum min al'amal bima tudiquna, inji manzon Allah. Kowa je iya aikin da zai iya, gani suke za su iya. Shikenan sai suka dora wa kansu. Ko ka taba jin wani hadisi shugaba an yi wannan raka'o'in kuma duk raka'a kaza a yi dawafi, duk raka? Baka taba ji ba. Amma daga ba tabi'ai sai suka dinga yin haka. Su ko Maka kuma sai suka Madina sai suka dinga yin haka. Yawwa, to shine. To mu karasa.
Ya Rasulullahi.
Sai da Aisha ta ce, sai na ce, ya ma'aikin Allah.
Atanamu qabla an tutira?
Ya Rasulullahi, shin kana yin baccinka ne kafin kai wutiri? Take tambaya. Wutirin wato kaga wato yawanci duk wutirin a gabanta ake yi. Tun da wani zumin shugaba ai ana ɗakinta. Amma sai take tambaya di saboda a daɗa samun ilimi. Sai shugaba ya ce, ya Aishatu, ya ke Aisha.
Inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi.
Ya ce Ai idanuwana ne suke bacci, amma zuciyar ba ta bacci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sai annabi, wannan hususiya ce ta manzon Allah. Yawa, shi yasa in yana cikin halin rintsawa ba a tashin sa daga bacci. Ko ina, saboda a ciki da baccin da ba cikin baccin ba, duk cikin lamarin Allah yake. Ba mamaki a cikin baccin wato zance yake da Allah. Shine kaga hadisi Imran bin Husayn, kaga da aka yi tafiya ina tun zuwa Haibara ne, kaga akan hanya da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarci Bila cewa a kullum mana da asubahi, ya zama an rintsa. Ai kaga cewa ya ce ba su tashi, suka ce ba mu san me ake masa a cikin bacci ba, ba mamaki a cikin baccin zance yake da Allah. Shi sa shugaba sallallahu alaihi wasallam rintsawarsa ba ta warware masa alola. Amma kai yanzu in kai bacci dawilin saqilun yanqudul wudu, ko ba haka ba ne ake faɗa?
Na'am.
Yanqudul wudu'a. To jarumin shugaba ko ba haka ba ne. In yi baccin, duk baccin da aka yi, astaghfirullah, duk rintsawar da aka yi, in ya zamo an rintsa, to wannan kuma ba zai taɓa alola ba. Yawwa, saboda idanuwar ba ta, zuciyar ba ta bacci. Ko kai ma da kake, in kake bacci kake zama wa kamar matacce, ai zuciyar ce gabaki ɗayan ka kake bacci, baka san me yake wakana ba. Wanda shi kuma duk lamarin Allah a hannunsa yake, gabaki ɗayan lamarin Allah duk a hannunsa yake. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Na ganin mun zo ƙarshen babin ko?
Alhamdulillah.
Yawa, kaga mun so a ce mun kai ƙarshen shi abin da ya shafi somi, amma bai yiwu ba. Amma bayan sallan Allah da za mu ƙarasa shi, mun zo dai ƙarshen shi wannan fasalin. Yanzu za mu tashi nan gaba kitabu fadl lailatul qadari.
Na'am, Allah saka.
Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya kai mu kuma, sai Allah ya kai mu kuma bayan sallah, Allah ya kai mu.
آمين.
Allah ya kai mu, Allah ya sa mu sha'anin idi lafiya.
آمين.
Su kuma alhazanmu Allah ya sa su aiki lafiya, Allah ya damun da su lafiya, Allah ba mu lafiya da zama lafiya.
Alhamdulillah, Allah saka da alheri, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara shi karama, Allah ya da shi rahama, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Dukkanin fituntunu da tashi hankali Allah ka ije mana, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka yi musu lufi a jikunansu, kuma Allah ka yi mana lufi a jikunan, Allah ka yi mu da rahamaniyarka, Allah ka yi mana lufi. اللهم صل وسلم على نورك الكامل الفاتح الخاتم سيد الكل ونور الكل والمتسر بالكل من نوره وذاته وأما الكل، صلاة تسره بها عنا كل الحزن والهم والفقر والإمتحان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.